Masu mu sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku lalebar habin a cikin shirin namu na wannan yammacin. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar IGAD ta yi kira da a dakatar da buɗe wuta a ƙasar Sudan da kuma buɗe hanyoyin tattaunawa. Gwamnatin China ta bayyana cewa shirin da Amurka take yi na miƙa bama-baman kwalasta ga Ukraine zai ƙara dagula lamurra a ƙasar. Shugaba Putin na Rasha ya gana da shugabannin ƙungiyar Wagner a fadar Kremlin a birnin Moscow. To yanzu kuma ga labaran da ke dake. Bayanin ƙarshe na taron ƙungiyar IGAD a kan rikicin Sudan ya yi kira ga dukkanin ɓangarorin da suke rikicin da tsagaita buɗe wuta a cikin gaggawa tare da shiga tattaunawa. Sanarwar ta yi nuni da cewa hanyar amfani da ƙarfin soji ba za ta taɓa zama mafita a rikicin Sudan ba. Tana mai kira da a gaggauta buɗe hanyoyin jin ƙai a cikin aminci domin kai agaji ga waɗanda suka cancanta. Ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma Ƙungiyar Raya Ƙasashen Gabashin Afirkan IGAD suna ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani domin warware rikicin ƙasar Sudan. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Sudan ta sanar a jiya Lahadi cewa ba za ta amince da shirin na IGAD ba, matuƙar dai ba a cire Kenya daga shugabancin ƙungiyar ba. An dai gudanar da taron ne na IGAD a yau a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha, tare da halartar ɓangarori na ƙasashen gabashin nahiyar Afirka, wakilan ƙasashen Saudiya da Amurka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China Mao Ning ta tabbatar da cewa Amurka da ke baiwa Ukraine makamai masu haɗari haka na iya haifar da matsala babba a ɓangaren ayyukan jin ƙai da kuma ƙara ta'azzara halin da ake ciki a ƙasar ta Ukraine. Ta ce ƙasashe da dama waɗanda suke da ƙarfin faɗa a ji sun ƙi samar da yanayi wanda zai taimaka wajen kawo ƙarshen rikicin Ukraine. A maimakon haka ma sai ƙara ɗaukar matakai suke yi waɗanda za su ƙara dagula lamura a ƙasar. Da ƙara da cewa bai kamata ɓangarorin da abin ya shafa su ci gaba da ƙara ruruta wutar rikici ba ta hanyar ɗaukar matakai waɗanda ba za su taɓa taimakawa wajen shawo kan rikicin ba. Da ma'ana ta ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya ta bakin babban sakataren ta Antonio Guterres ta yi kakkausar suka kan matakin da Amurka ta ɗauka na shirin miƙa makaman kwalasta ga Ukraine wanda aka haramta yin amfani da su a duniya. Amurka da ƙasashen NATO sun ƙi amincewa da duk wani yunƙuri wanda zai kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ta hanyar tattaunawa da kuma sulhuntawa, inda suke fifita ci gaba da aikewa da manyan makamai ga ƙasar ta Ukraine domin ganin sun murƙushe Rasha ta hanyar ƙarfin soji, lamarin da ke ci gaba da ƙara ta'azzara rikicin. Kakakin fadar Kremlin ta ƙasar Rasha ya sanar cewa shugaba Vladimir Putin ya gana da shugabannin Wagner inda ya tattauna da su zaɓin aiki da kuma shiga aikin soja yayin ganawar da suka yi a ranar 29 ga watan Yuni. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Peskov ya kara da cewa shugabannin Wagner sun tabbatar a ganawar da suka yi da shugaba Vladimir Putin a fadar Kremlin cewa su masu biyayya ne ga sojoji da kuma shugabannin ƙasar, tare da bayyana shirin su na ci gaba da yaƙi domin kare ƙasarsu. Peskov ya nuna cewa an gudanar da taron ne a fadar Kremlin a ranar 29 ga watan Yuni, inda aka kwashe kusan sa'o'i 3 ana tattaunawa, yayin da shugaba Putin ya gayyaci mutane 35 zuwa taron, ciki har da wanda ya kafa ƙungiyar ta Wagner, wato Prigozhin, ya kuma tattauna da su abubuwa da dama da suka faru a ranar 24 ga watan Yuni. Peskov ya ci gaba da cewa Putin ya saurari shugabannin na Wagner waɗanda suka yi masa bayani akan abubuwan da suka faru a ranar 24 ga watan Yuni, kuma ya ba su ƙarin zaɓi akan aikin soja. To jama'a masu saurari, kada a sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Babbar kotun tarayya a Najeriya ta ce dole ne gwamnati ta fayyace yadda gwamnatocin Obasanjo, 'Yar'adua, Jonathan da kuma Buhari suka kashe biliyon daloli da suka karɓo na Janar Abacha. Kotun ta kuma ce gwamnatin Bola Tinubu ta fayyace adadin kuɗaɗe da gwamnatocin ba suka karɓo, adadin waɗanda aka sace da yarjejeniyar da aka sa wa hannu a wancan lokaci. Babban Joji Omotosho shi ne ba da wannan umarni a ƙarar da ƙungiyar Serap ta shigar.
Sannan kuma ya ce ya zama wajibi a cikin kwana 7 a bayyana yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗe kimanin dala miliyan 5 waɗanda aka karɓo su daga waje da sunan kuɗaɗen da Janar Sani Abacha ya sace ko kuma Abacha Loot. A yau Litinin shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya karɓi takardar shaidar kama aiki a hukumance daga jakadar Libya a birnin Tehran, Ali Juma'a Al-Ubedi. Bangaren biyu sun tattauna akan alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, kuma sun jaddada buƙatar bunƙasa faɗaɗa wannan alaƙa da can gajiyar juna tsakanin ƙasashen na Iran da Libya. Hakanan kuma sun jaddada buƙatar buɗe sabon salo na hulɗar tattalin arziki a tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban na Iran ya bayyana fatansa na samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar Libya da kuma faɗaɗa hulɗa a cikin sauri ta yadda Iran da Libya za su ci gajiyar juna. A nasa ɓangaren, jakadan na ƙasar Libya a Tehran ya jaddada cewa ƙasar Libya tana da zumar ganin an samu gagarumin ci gaba a muhimmiyar rawar da take takawa a fagagen tabbatar da sulhu a cikin ƙasarta da ma sauran ƙasashe na yankin da kuma ƙasashen musulmi. Yana mai jaddada wajibcin yin aiki tare a tsakanin dukkanin ƙasashen musulmi domin amfana da juna. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.